Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Abin Koyi, inda muke karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da abin da ta kunsa na abin koyi wurin mu'amalar shi da mutane daban-daban da ya mu'amala da su, da ya mu'amala da matan shi, da 'ya'yan shi, da jikokin shi, da baffannin shi, da makwabtan shi, da sauran jama'a, akan faɗin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muna diba yadda ya mu'amala da matan shi domin mazaje na yau su ga abin koyi ciki, su ma su yi mu'amala da matansu a haka. Ne mu'amala da 'ya'yan shi domin iyaye na yau su ga abin koyi, su ma su yi koyi, su yi mu'amala da 'ya'yansu akan haka. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da jikokin shi domin kakanni na yau su gani su yi mu'amala da haka. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da baffannin shi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da dabbobi da tsuntsaye, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da musulmi da kafirai, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da masoya da maƙiya, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala lokacin zaman lafiya da lokacin yaƙi, duk domin mu koyi darussa a ciki. A sharukan baya mun yi magana game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da matan shi, mun yi yadda ya yi mu'amala da 'ya'yan shi, 'ya'ya nawa gare shi, ya yi mu'amala da su duka, su wane ne maza, su wane ne mata, waye mu'amala da su a matsayin ƙanana, waye mu'amala da su a matsayin manya. Mun yi magana game da jikokin shi guda nawa ne, daga waye haife su cikin 'ya'yan shi, ya yake mu'amala da su. Mun karanta darussa masu yawa. Wannan shine shiri na 12, kuma yau za mu ƙara tattaunawa game da mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam da jikokin shi. Cikin abin da ban faɗa ba a sharukan da suka wuce, Annabi sallallahu alaihi yakan tashi musamman ya je ziyartar jikokin shi, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam watan ya tashi a Madina, ya shiga Madina, na bi shi kawai muna ta tafiya, ban san inda aka yi ba. Sai muka je gidan Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Da muka je gidanta sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya tsaya bakin gida, sai ya ce a thammata luka, a thammata luka, ɗan ƙaramin yaron nan da bai iya magana ba yana nan, ɗan ƙaramin yaron nan yana nan. Wasan kaka da jika. Sai Abu Hurairah ya ce fa habisathu shay'an, sai ta ɗan riƙe shi na lokaci, wato sai ɗan jima bai fito ba. Wato Nana Fatima ta ji babanta ya zo inda ɗanta, kaka ya zo inda jika, sai ta riƙe shi domin ta yi mai wanka. Ya ce yana tsammanin tana mai wanka, tana sa mai tufafi masu kyawu ne, tun daga kakan shi ya zo, babban mutum ne ya zo, bai a sa mai tufafi masu kyawu, kila a sa mai turare. Don haka yana da kyawu kaka ya dinga zuwa ziyartar jikokin shi. Annabi sallallahu alaihi yakan yi haka. A baya mun karanto yana koya musu addu'a, yana yi musu addu'a, yana yi musu suna, yana yi musu wasa, yana zuwa da su masallaci. Mun karanto darussa masu yawa na alaƙar shi da jikokin shi. To cikin wa'annan darussa yakan je ziyara. Idan babban mutum ya zo ziyara inda kuke, ba daidai ba ne a kawo mai yara kaca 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 da dauɗa da majina da tufafi. A'a, ashe na Fatima fa habisathu shay'an, sai ta riƙe a Sayyidina Alhassan ɗan lokaci, wata ana jiran a kyautata mai tufafi ne, ana jiran a yi mai wanka, ana jiran ya hito tsaf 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 inda kakan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka yana cikin mu'amala ta ƙwarai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi da jikokin shi, irin wannan mu'amala. Cikin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi da jikokin shi, in ya dawo tafiya za su zo su tarbe shi, sai ya ɗauke su, sai ya aza su bisa abin hawa ne, bisa raƙumi ne da ya dawo. Jafar bin Abi Talib da Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi bin Ja'far yake cewa wutar Annabi ya dawo, hadisi na cikin Musnad Imam Ahmad, cewa wutar Annabi sallallahu alaihi ya dawo tafiya. Da Annabi sallallahu ya dawo tafiya sai muka yi sauri inda shike, sai ya ɗauke ni sai ya aza ni gaban shi, sai ɗaya daga cikin 'ya'yan Fatima ya zo shi kuma sai ya aza shi a bayan shi. Don haka ga Annabi sassan ya daɗe ya yi tafiya, Annabi ya yi tafiya Madina, kewa ta aka yi, sai ya kasance a tsit ana jiran ya dawo. To in ya dawo akan je tarbon shi. To jikokin shi suna cikin masu zuwa tarbon shi, sai ya ɗauko su ya aza guda gaba, ya aza guda bayan abin hawa. Haka ya kamata idan kaka yana da wani girma, yana da wani matsayi, wani abu ya samai, aka zo taya shi murna, aka zo inda shike, aka zo tarbon shi, ya jawo jikokin shi kusa da shi, ƙanana ya ɗauke su. Annabi sallallahu ga Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, sannan kuma ga ɗaya daga cikin ɗaya na Fatima, ya aza guda gaban raƙumi kuma ya aza guda gaban raƙumi.
Annabi sallallahu alaihi cikin wasan da yake mu'amala da jikokin shi shine yana ɗaukan su, yawunsu suna zuba a jikin shi. Ya ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan na Fatima ko Alhassan ko Alhussein, yawu suna zuba a jikin shi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai nuna ƙyama ba, bai nuna ƙazanta ba, bai nuna jin ƙyanƙyamin su ba, tunda 'ya'yan shi ne, tunda jikokin shi ne, kuma domin ya yi mulaɗafa da su, domin ya yi wasa da su, domin ya sa musu farin ciki, domin ya sa ma iyayensu farin ciki. Cikin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi da jikokin shi, yana sumbuntan su, kamar yadda ya sumbunci Alhassanu da Alhussein. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Wani sahabi da ake ce Al-Aqra bin Habis yana kusa, sai ya ce kuna sumbunta 'ya'yanku, indi asharatun min alwaladi ma qabbaltu wahidan minhuma. Yace ina da 'ya'ya 10 amma ban taɓa sumbunta ko ɗaya daga cikin su ba. Wato mu yara muna buɗa musu ido ne, ba mu jawo su mu sumbunce su, muna nuna musu. Sai Annabi sai ya ce ban ɗebe tsammanin Allah ya cire rahama da tausayi daga zuciyarka ba. 'Ya'ya 10 baka sumbunta ɗaya? To ga sai Annabi sai yana ɗauka Hassanu da Alhussein ya sumbunce su, ya nuna musu so da ƙauna, su ji cewa suna inda wani wanda yake son su ne, su ji cewa al'umma suna son su, sannan kuma ya kasance sunna ga 'yan baya su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da jikokin shi, yana hana su cin haram. Idan abu haramun ne baya bari su ci. Wata rana Alhassanu ya ɗauki dabino zai ci, Annabi ya kwaɓi dabino ya ce kahin kahin, irin dakata dakata, bari bari, ya kaɓe. Sai ce mai baka san mu Ahlul Baiti ba ne, baya halatta mu ci sadaka, wannan dabinun na sadaka ne, wannan dabinun na zakka ne. Su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya halatta da shi da zuri'a shi su ci sadaka ko su ci zakka. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anshe wannan dabinon daga Sayyidina Alhassan ya hana mai ya ci, duk domin ya nuna maka cewa cikakkar tarbiyya ce. Can a baya da muka yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan shi, bayan mun nuna da yake so da ƙauna, yadda yake cin abinci da su, yadda yake saka baki ne inda suka sha ruwa ya sha ruwa, yadda yake saka baki ne inda suka ci ƙashi ya ci ƙashi, yadda suke yin wanka tare, yadda suke tserayya da gudayya tare, yadda yake zuwa ɗakin kowace da safe ya gaida ita, yadda yake zuwa ɗakin kowace bayan sallar la'asar ya tsaya inda take su yi fira, yadda yake nuna musu tausayi da so da ƙauna. Mun ce idan suka yi ba daidai ba yana tsawatawa. Nana Aisha da ya ganta da labulayya masu hoto ya nuna ba daidai ba, ya hasala, ya nuna cewa don me za ta sa labulayya, ba ta san ranar alkiyama Allah zai ce masu wa'annan hotunan su busa musu rai ba. Sai da ta cire wa'annan domin ya kasance baya bari a yi abin da addini bai yarda da shi ba, don yana so yana ƙauna. Kaka yi tsammanin mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda yake so da ƙauna kawai ku yi abin da kuka ga dama, ai yaro ba a tsawata mai duk abin da kake so. A'a, da Annabi ya gana na Aisha matar shi ce ta yi haka, yayi mata faɗa. Mun karanto a mu'amalar shi da 'ya'yan shi, na Fatima da yake so tsoka daga jikin shi, da yake kyautata ma, da take zuwa ya tashi ya gaida ita, da yake zuwa gidanta ya ji meye matsalar ta. Wata ran da ya dawo tafiya ya biya gidanta ya iske labule yana da zane. Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskar shi ta ɓaci, ya ƙi shiga gidan. Sai da ta aika Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tambaye shi, sai ya ce ai ya yaushe gidana aka koma ga duniya haka, ana son abubuwa masu ƙawaye masu ƙawa haka. Sai Annabi na Fatima ta ce a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me yake so ai da labule, ya ce aika min gidan wani suna da buƙata da shi, kila suna da buƙata su yi tufafi. Haka yanzu ga yadda da Alhassan ya zo ya ci da binu na sadaka, ya kwaɓe hannu ya ce kahin kahin, bari bari, daina daina, tsaya tsaya, mu Ahlul Baiti muke, baya halatta mu ci sadaka. Babu uba na gari, babu miji na gari, babu kaka na gari, babu jagora na gari wanda baya tsawata ma al'umma. Idan ya kasance kana barin kowa yayi abin da ya ga dama, kana fifita so akan ka tsawata, ɗanka zai yi ɓanna, ƴarka za ta yi ɓanna, za ta yi shiga ta tsiraici, ɗanka zai yi abin da bai dace ba, jikanka zai yi abin da bai dace ba, matarka za ta yi abin da bai dace ba, za ka yarda da ai kana son su, Annabi mai sauƙi ne, mai mu'amala da sauƙi ne. To wannan ba shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bace. Shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yana nuna so da ƙauna, ya sumbunci Hassan da Husaini, ya goya su a bayan shi, su hau bayan shi, yana sallah yana sujuda su hau bayan shi, ya daɗe bai taso ba domin kada su ji ba daidai ba. Yana huɗubar Juma'a ya sauko ya ɗauko su, ya zo da su, su zuba mai yawu a jiki, ya yi musu addu'a, ya koya musu addu'a. In ya ga za su ci haramun ya ce kahin kahin, daina daina, dakata, baka cin baya sadaka baya halatta gare mu alu Muhammad.
Don haka kamata ya yi 'ya'yanka da jikokinka da yaranka da waɗanda kake shugabanci da matanka, duk wanda ya ba daidai ba ka tsawata mai, ka nuna ba daidai ba ne. Wannan shine shiryarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Anan za mu dakata a wannan shiri, sai mu haɗu a wani shiri na gaba mu je shiryarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu mutane kuma na daban. Yanzu mun yi da matan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi. Insha Allah a shiri na gaba za mu je da yake mu'amala da wasu mutane daban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.